To gari ya yi tsit, ina ma zan je na ɗan laɓe. Dirin din dirin dirin din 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 dirin dirin.
Gaskiya yau ana bura uba a garin ga, tsit kake ji babu ko tsuntsu, tamkar an yi yaƙin Badar a cikin wannan garin. Na ma rasa gurin zuwa yanzu, na san in na je gurin Bala mai shayi shi ma ya tashi, amma bari na je majalisar mu, na san ba zan rasa samun wani ba mu ɗan tattauna al'amuran duniya. Kai haƙuri baba, ƙyale komai sai ya wuce, sai ka yi takwas talaka sai ya sha jar miya.
Kai shegiya rayuwa, har yau talaka bai sha jar miyan nan ba fa. Wallahi ni ma ina buƙatar jar miyan nan.
Ya Allah ba mu kuɗi mu kashe dirin diririn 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 dan diririn din din diririn. Kai jar uba, ya na ga fadan ma ba kowa sai wannan maƙaryacin. Abokina barka dai, me ya kawo ka nan kai kaɗai kana zaune? Wallahi nake gaya ma abun duniya ne ya ishe ni, shine na zaɓi na zo nan na zauna ni kaɗai na ta tunani abuna. Ai ka bari kawai, rayuwar Najeriya ce gaba ɗaya sai da haƙuri. Ka san Allah abokina, wannan duniyar namu da muke rayuwa a cikinta ana abubuwan mamaki ba ɗan kaɗan ba. A a a a, wannan gaskiya ne, to amma me kuma ya faru? Ka san ko me ya faru jiya bayan ka tafi ka bar ni a shagon Habu mai shayi? Ina zaune kawai sai ga wata mata mai ciki ta zo siyan biredi a shagon Habu mai shayi. Ta ce a bata biredi na ₦300. Kawai ba sai na ji ɗan da ke cikinta yana ce min ina kwana baba. Sai matar ta lura da abun ya bani mamaki sosai, na tsorata. Sai ta ce min kana kama da babansa ne shi yasa ya gaishe ka. Ahab iyo, wannan kuma har abun mamaki ne, ni da aka yi wa abun da na kusa zaucewa jiya. Wani abu kenan ya kusa zautar da kai?
Ai ka san na yi tafiya ko? Bayan na je ina dawowa, na je tasha muka hau mota, fasinjoji suka cika muka kama hanya, direba yana tuka mu. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya can anjima sai direban mu ya rasu. So amma kuma duk cikin fasinjojin nan babu wanda ya lura cewar ko kuma ya ankare da cewa wannan direban ya rasu.
Har sai da muka shigo Kano. So abun da ya sa muka gane ma a cikin Kano ma shine muka shiga wani gidan mai, za mu sha mai, sai ake tambayan direba na nawa za a zuba ma. So sai aka ga shiru, aka taɓa shi sai aka ga ashe direba kan ya daɗe da rasuwa har ma ya fara sandarewa. Kai gaskiya ka cika babban maƙaryaci, ƙarya kake don ubanka, ni za ka raina ma wayo, direba ya mutu daga Kaduna kuna tafiya har Kano, ba ku gane cewa ya mutu ba. Ga ka nan babban ɗan rainin wayo, ta yaya za ka ce min ɗan da ke cikin mata wai ya gaishe ka wai don kana kama da ubansa? Wallahi in na barka haka ma ka ci banza, dole ne in ci ubanka.
Maƙaryacin banza ka dai.
Lesi Alkur'an na fece. Kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku mazgi hatimin nan na kararrawa domin samun sinki sinkin nishaɗi a kowane irin lokaci.
To ai kenan a kafta.